Kwatsam wata mata turdi'u ibnaha, tana shayar da nononta, shine ar-rada'a, tana shayar da shi nono. Id marra biha rakibun, sai wani mahayin mutum, mahayin doki ya wuce wannan mata, wa hiya turdi'uhu, alhalin tana shayar da wannan dan nata. Mun kanta wannan hadisi a baya, ina jin ba masu ɗaya ba ko? Yawwa, aka ce wannan mutumin da ya wuce mutum ne mai mene, mai kamanni mai kyau da siffa mai kyau ta manyan mutane. Kamar ka ce yanzu an wuce da irin motar nan Prado 2023, ina fatan fahimta. Ko ba an yi sabuwa halan ko? Wace ce ta zamani yanzu mai tsadar ta irin miliyan 100 ɗin nan? Yawwa, to ya wuce ga manyan kaya baza, tana wannan shadda tana zuba haka, yana zaba haka. Sai matan daga kai, wannan da ya more, maman shi ma ta more, ko kun raba? Yawwa, to duk mace za ta yi burin mene? Dan ta zama irin haka. To sai ta ce, Allahumma, Allahumma la tumit ibni hatta yakuna mithla hadha. Ya Allah, kar ka ashiran ɗana sai ya zama irin wannan babban mutumi ɗin, mai kamanni mai kyau, mai jama'a masu tara. Ka sai irin masu kun dama akwai 'yan convoy masu ɗan rakiya, ko ba haka ba? Yau to zama babban mutum irin haka. Kuma mutane haka suke kallo. Faƙala, sai ce, sai aka ce a wata aka ce sai bar shan nono din, sai ya kalli mutumin tukuna, sai ce, tab, Allahumma la taj'alni mithlahu, ya Allah kakkasa zama irin shi. To uwa sai ta shiru dai. Sun maraja fi sadi, yaro sai koma ci gaba da shan nono. Asadi shine nono, hantsar, ba madarar ba, ina fatan fahimta. Wa murra bi imra'atin tujarraru wa yul'abu biha, sai aka wuce da wata mata kuma ana janta a ƙasa, ana wasa da ita, ana dukanta. Aka ce wannan mara wata baiwa ce. Faƙalat, wannan mata da ta duba wannan yanayi sai ta ga wannan yanayi ya munana shi kuma. A ce mutum ana jan shi a ƙasa, ana jefa mai takalmi, ana dungure mai kai, ana ɓarawo mazinaci, wa zai so don Allah na shi zama haka? Sai temar maza ta ce, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ya Allah karkasa ɗana ya zama mene, irin wannan mata wata ke ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya. Faƙala, sai yaro ya ce, Allahumma ja'alni mithlaha, ya Allah ka sanya ni in zama irin wannan mata. To a ruwaya can sai aka ce fataraja al hadisa ko, a lokacin sai ta ce, kai tsaya, yi bayani ne. Ina fatan fahimta, tunda abun nata maman nan dashi abun ta a zahiri yake can, wannan babban mutum mai kama da kaza mai kaza kaza wanda kowa ke ka ce a nan kuma wanda abin kyama, kaskanci da wulakanci, ka ce ka zama irin haka, kai yi bayani yaro. To ai tun daga ma magana jaririn, tun daga nan rikicin yake dama. Ina fatan fa ma zukira fi bani Isra'ila kenan akwai al'ajaib. Annabi ya ce ko ringa karanta akhbar bani Isra'il domin akwai ajaib a tare da su, za ka sha mamaki. Akwai waɗansu kamar da Albani kacin silsila sahiha, wasu mutane ka ce muna so mu ji labarin duniya a cikin banu Isra'ila fa, muna so mu ji labarin lahira. Sai aka ce to a je makabarta. Ka ji fa, banu Isa suka je makabarta, suka alwala, suka ce, ya Allah ka fito da na kabar ne ba mu labari. Wani mutumin ko bulum sai bullo daga cikin kabarin, ce labarin kabari kuke? Ce to barin ga muku. Ya ce tun da ya mutu shekara 100 da mutuwa shi aka binne shi, amma jikin shi bai huce da magagin mutuwa ba sai yanzu. Magagin mutuwa kawai. Na fata an fahimci wannan abu. To kai za ka je wani kabari ka ce wani fito maka magana ne? Ina fatan fahimta. Ai ba za ka je, ko ka je ba zai maka magana ba. To akwai wannan ajaib da faru a cikin bani Isra'ila. Dan haka in na tsaya na kallon Tanya wannan sai ce, oh, wannan ne fa Allah tsitsini waɗannan. Wannan na Tanyahon ba da sun ce waɗannan su ne fa Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kan wa kanatuna la tanahawna an munkarin fa'alu labisa ma. Nace to waɗannan su ne fa tsinanin na mala. Sai in tuna waɗannan fa su ne Annabi Musa ya ta shan wahala da su ɗin nan.
A ce su yi nan, su murgada nan, su murgada nan, a yi nan da su, su yi can. Yanda ka san ɗan tamalalle, ɗan tamalele, a ce kuturu ya kamo ɗan tamalele. A kusa ɗan tamalele ko? Wai musulman ba kenan. Allah ba lada. Wato musulman ma fa kenan fa, ba wa'annan tsinannin ba tukuna. Ina fatan fahimta. Shi sa da duk ni'imar da Allah masu ka bijire, sai Allah buga masu ba kawai, Allah ya tsine masu. Ya ce kuma ba su zauna lafiya ba, kuma ba su zauna lafiya din ba. Ya kamata ku sani ba, ai yanzu ma ba zauna lafiya suke ba. Yanzu nan ba suna cin zaliya Afghanistan, Gaza ba? To su sun zauna lafiya ne? Wayannan 'yan sawarikh, wannan 'yan miza ɗin da aka ɗan Yasin ɗin da aka ɗan ƙirƙira mai cin zango kilomita 250, yana ce yana jira. Ko jiya na gaba gobara ta tashi a wani ƙaton ginin na, sai barin garin suke Yahudawa. A yanda 'yan jarida ke faɗa, ya zuwa yanzu sama da mutum 150,000 sun bar Isra'ila, sun koma 'yan gudun hijira. Wasu na Portugal, wasu suna waje kaza. Sun ce ba da su ba, don sun san tsinuwa Allah ce za ta tabbata a gare su. Wasu masu hankalin kuma suna cewa kun ga irinta, mun samu waje mun zauna lafiya, mun samu ƙasa ta mu ta kanmu, kun zo ƙiri-ƙiri muna rusa ƙasarmu da kanmu da kanmu. Har wani bai Yahuda muna cewa ai Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'mina fa'tabiru ya ulil albab. Yace to wannan shine akan ƙiri-ƙiri. Kuma da sun zauna lafiya da Falasɗina da Larabawa, ba abin sai su daɗe suna iskancin su a wajen, ba wanda ya kula da su. Ko ba ka ba ne ba? To amma da suka ce yan Gaza ba zauna lafiya ba, musulmi ba zauna lafiya ba, Larabawa zauna lafiya ba, su sun zauna lafiya? Wallahi ba zauna lafiya ba. Na taɓa jin Malam Nasiru Albani ke cewa ya dai kamata Yahuda su la qarara lahum fi hadhihi mantiqa, ba su taɓa samun zama a wajen ba. Ko me suka tara da makamai can, ga 'yan hutsi, 'yan hutsi ne ko tutsi ne, suna can sun hana su zaman lafiya. Ina fatan fahimta. Tsinannin bayan Allah kenan. Kakkai da Allah ya tsine maka, ka shiga uku. Duk abin da ce Allah ya tsine kaza, to kakkai. Duk abin da Annabi ya ce an tsine kaza, to kakkai. Saboda ita tsinuwa, kamar da Malam Albani namu yake cewa, daga cikin matsalar ta har 'ya'ya da jikoki tana iya bi. Yanzu su wannan ai asali ba su ka bauta ɗan mariƙin ba, ba su suka yi kaza ba, amma me biyo su? Wannan waccan tsino ce take bin su. Ina fatan fahimta. Musamman tsiro da aka yi maka bi haƙƙin, Allah dai shi kyauta. To akwai al'ajaib game da su Banu Isra'ila. To a nan fataraji alkalam, sai suka tattauna, kai yaro yi bayani kenan. Faƙala, sai ya ce Ammar rakib, kin ga inna wannan mahayin doki ɗin da kin shi a cikin alfarma, fa innahu kafirun. Zahiri kenan bake ba ɗin ba, shi kafiri ne. To kafiri ko mai abin sha'awa wajen shi? Ina tambayar ku jama'a, mai abin sha'awa wajen kafiri? Eh, wallahi tallahi dai ba wani kafiri yake burge ni duk abin da mallaka a duniya. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma musulmi ko sun faɗa da baki, a aikace sai ga cewa arna na burge su. Sai ga kafirai na burge mene? Wato suna burge musulmai ta ina? A wasu attitude da ke faruwa na musulmai wanda ke asalinsu na arna ɗin ne. Kuma an yi masu wazi, an yi masu, sun ƙi su da su gyara. Amma ba an burgewa jin arni, ba abun burgewa a cikin shi. Duk abin da kaga za a iya ɗauka a ce mai amfani ne, to Allah ya maka ishara kan wannan abin. To kuma kun sa ban haushi shine duk abin da yake ma wanda ya kamata in za a kalla a waje ana kalla, musulmi ba shi suke kallo ba. Ina fata kun fahimta. Sai dai a kalla a sai gida a ajiye yara game, kiwu kiwu kiwu, ga yara suna ta kiwu. Wai ya gani a gidan wani Charles, shi ma yaran sa akwai game, Sir Charles, wai shi ma ya koya, shi ne ya kawai yayin shi wannan abu. Yara suna tafiya da riga rabin nono a waje, sun sa jeans, shi ma haka, wai shi ma ayin wai suna burge shi a haka abin nan. Ina fata kun fahimta. Eh, so kun ga wani yaro jari dan ƙarami ne, ya shan nono ko yayi ba ai ba, amma nan take ce Allah kar ka sa zama wannan babban mutum amma kafiri. Domin ita war zahiri ta kalla, bata san baɗini ba. Shi kuma Allah san da shi cewa wannan fa kafiri ne, ba abun burgewa ba ne. Kuma wannan ka'idar ashe ba Allah ya ga Annabi Muhammad ita ba?
Ina za mu samu wannan Qur'ani? Allah ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum dhahratal hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa wasbir wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ce la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ce kai manzon Allah, kar ka sanya ido akan wa'annan da muka matta'ana bihim, muka jiyar da su daɗin rayuwar duniya, muka ba su buɗe masa harkokin duniya. Ina fatan fahimta. Kada ka sa ido akan wa'annan mutanen, ka mai da hankali ne akan mene? Koyar da sallah, tarbiyyar 'ya'yanka, kaza da kaza. Wannan ya fi maka a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Kuma Allah sai da ya bayan cewa da duniya ita ce abin nan, ba dan ma kada musulmi su fitinu ba. Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutim suqufan min fidda wa ma'arij alaiha yadhharun wa li awni wa zukhrufa wa li buyutin abwaban wa surun alaiha yattaki'una wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Inda Allah ga dama sai ya sa kafarai gidansu na gold da silver za su ringa yi, tsanin ma za a taka haka za ka ga na gold da silver ne. Ma Allah ce wannan fa wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, duk wani kilkilan duniya ne wanda har musulmi suna fitunuwa da wannan matsalar. Kaga Allah mutum musulmi ni'ima da yawa amma bai kallanta. Ni'imar imani da musulunci da Allah ba mu, akwai abin da ya kama da shi ne jama'a? Wallahi lokacin na tsaya na kalla wasu abubuwa, ina kalle kalle abubuwa, sai in ga kai, yanzu wannan shema a matsayin duniya babban mutum ne, amma bai kai talaka banzan bazaran musulmi ba, amma duniya tana ta kambama wannan mutum. Sai gan ya zo ana cewa kai, wani ya zo waje kaza, amma a banza man kare. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka ni'imar addinin musulunci ta fi komai. Shi sa yaro ya rejecting din ai musanya mai musulunci da me? Da kyakkyawar rayuwa amma da kafirci. Gare ya zauna da mene? Da talauci da musulunci, da ya koma kafirci da kyakkyawar rayuwa. Haka muke mu musulmi? To don ba haka ke bai gyara. Jama'a kun fahimci wannan abun? To sai matsala ta biyu, sai ke cewa kuma wa ammal mar'a fa innahum yaquluna laha, ita wannan mata cewa suke da ita tazni, wa taqulu hasbi Allah. Suna mata kazafin cewa zina take, ita kuma cewa take ba komai, Allah ya isan mu, Allah shine gatana. Wa yaquluna tasriqu, suna ce ai barauniya ce, sata take. Wa taqulu hasbi Allah, tana cewa Allah shine gatana, Allah ya isan mu. To me ma'ana wannan kenan? Yaron yana so shi ma a ringa kala mai sharri kenan, ana faɗa yana rejecting. To me yake nufi kenan? Ya zama duk sanda ya fito ya zama irin wannan, na farko ya zama bari'un, duk tuhumar da za a mai ta abu ne ya zama bari'un. Na biyu sannan kuma ya zama mai kenan? Ya zama dukkan sanda ya tsinci kan cikin damuwa da matsatsi, ya zama kuma shi shine Allah maɗaukakin sarki. Shine abin da ake cewa al'inabatu, mai da lamari zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ma abu ne mai muhimmanci musulmi su san da wannan abin. Duk sanda ka shiga kunci, to ka koma wajen Allah maɗaukakin sarki. Da a ce mutane yadda suke bin ɗan uwansu mutane wajen warware matsalolinsu, haka suke koma wajen Ubangiji wajen warware matsalolinsu, da kowa ya samu gyara a cikin, da kowa ya samu fita a cikin rayuwar shi. Amma ya ga mutum yana cikin matsala, amma kuma mene, yana ta kama kama wasu abubuwa daban wanda ba su ne mafita ba, ya manta da Allah. Kofa Allah a buɗe take, so ke ka zo. Shi ko ɗan adam kullewa yake, kana zuwa yana tunkuɗe ka, kana yana tunkuɗe ka, ya haɗa da ƙarare da sauran abubuwa ga su nan. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. To Allah sa mu dace. Mahallin shayi shine labarin abun ban mamaki, shine ga yaro yana magana kuma sun exchanging tattauna tsakanin shi da mahaifiyarsa. Jama'an fahimci wannan abun ko?